Kafirta da aka saukar ma Annabi Muhammad, abin da aka saukar ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin duba da ake bi, amma sai a zo da shi da sura Alkur'ani don a sa mutum ya ji kamar kan cewa wannan abu ne wanda yake na addini, ba na bokanci ba, ba na bugun ƙasa ba, ba na zane akan yashi ba da sauransu. A shi ma yana daga cikin duba da Allah da manzansa suka haramta. To sai wannan ta ƙarshe yake cewa, malam, dan Allah ina da a lokacin sallah yaya ya kamata abin ya zama? Ɗaya tana wani garin, ɗaya tana cikin gidan iyayena, ɗayar tana garin da yake aiki, ɗayar kuma tana family house. To ka ce biyu amma ka lissafa huɗu. Wadda kwananta ya zo a nan za ka kasance, ba yana rabon kwana ba. In sallah ta faɗo a kan kwanan wadda take, to yana wajenta ranar sallah. Saboda haka duk shagalin sallah a wajenta za a yi. Bai halatta ba ya canza tsari, ya ga kan cewa don wannan ita ce baya so sallah ta faɗo mata, sai ya canza kwana, ya ce ya canza tsarin kwana. A wannan rashin adalci ne. Sai dai in zai yi ta hila ne da dabara. Idan zai yi da dabara, to wannan kuma wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Mabarnaci da mai gyara duk Allah ya sani. Ka san waɗansu sai su yi dabara, sai su ƙirƙiri tafiya, sai su ƙirƙiri tafiya, dan idan sun yi tafiya sai lissafin ya ruguje. Saboda haka sai abin sai ya dawo ya faɗo ta inda yake so. To in ma yayi wannan ne a zahiri shari'a ta bi, amma kuma shi da Allah a baɗini. Wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. In ka zo mata ta nan, ba san kai kuma ta inda Allah zai zo maka. Saboda haka adalci shi ne komai. Mutum ya tsaya akan adalci zahiran wa batin, a bayyane da kuma a ɓoye. Kenan sai ka zauna lafiya. Domin Allah ya mutane huta. Amma idan ka ce ba za ka yi adalci ba, ka kauce, to Allah Maɗaukakin sarki zai azabtar da kai tun daga nan. Za ka rinka ganin ba daidai ba a cikin gidan naka saboda rashin adalci. Da haka mu kula da yin adalci. Sau da yawa a gidaje mutane suna wasa da sha'anin adalci nan saboda matsayin da suka ga suna da shi na shugabanci da ƙarfi, da kan cewa su ne waɗanda suke masu gida. Don haka abin da suka ga dama sai su, abin da suka ga dama sai su. To su tuna abin da Allah Maɗaukakin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Mas'ud Uqbah bin Amr al-Badri, ya ce masa, ya Aba Mas'ud, wallahu aqdaru minka alayhi. Wallahi ikon Allah, ƙarfin Allah a kanka ya fi ƙarfinka a kan wannan bawan naka. Saboda haka idan kana ganin kan cewa waɗannan matan naka raunana ne, ko wannan da baka so raunan naci ba ta da waɗansu wanda za su tsaya a kan su kare a kan waɗanda yake za ka gan su cika maka ido, ka ji cewar ba za ka iya mata kama karya ba, saboda ganin kan cewa kai ka isa, to ka ji da ikon Allah a kanka ya fi ikon sa ikon ka. Wannan ya sanya ka ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin adalci. Da haka masu ƙara aure sai a kula da wannan, waɗanda kuma ba su ƙara ba su huta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce kazzabat qablahum qaum nuhin wa 'ad wa fir'aun dhul autad. A gaban mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata a gabaninsu, da Adawa da Ad su ne ƙabilar Ad, wa Fir'aunu da kuma Fir'aun dhul autad, ma'abucin turaku, ma'abucin rundunoni, da kuma Samudawa, ƙabilar Samud, wa qaumu Lutin da mutanen annabi Lut, wa ashabul aika da mutanen al'aika, mutanen annabi Shu'aib, alƙaryar mutanen annabi Shu'aib, wato mutanen kurmi, mutanen a cikin duhuwa, waje wanda yake mai bishiyoyi da ni'imomi da sarƙaƙiyar haɗewar bishiyoyi. Ula'ikal Ahzab, to waɗannan su ne ƙungiyoyin kafirci. A yayin da Allah ta'ala ya ce a mahzumu, wato jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, su suna daga cikin rundunonin kafirci. To Allah ya ce ga rundunonin kafirci na haƙiƙa, ula'ikal Ahzab, waɗancan su ne taron rundunonin kafirci. Allah ya ce in kullun illa kadzabar rusul, babu wani daga cikinsu face ya ƙaryata manzanni, ya ƙaryata manzannin Allah. Fa haqqa iqab, sannan fa haqqa iqab, sai uquba ta wato ta tabbata a kansu, ta wajaba a kansu. Wa ma yanzuru haula'i, su waɗannan kafirai na Maka ba abin da suke jira illa sayhatan wahida, face wato tsawa guda ɗaya, malaha min fawaq, babu wani sauraro, babu wani jira da za a yi kafin zuwanta, ko da kwatankwacin abin da ke tsakanin tatsar farko da tatsa ta biyu ta nonon raƙumi, ta nonon taguwa, ta nonon taguwa. Wannan wa'id ne, wannan narko ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma wato kafirai akan ƙaryatawarsu da suke ma manzan Allah, sallallahu alaihi wasallam, bayan yayi tahdid, yayi musu ban tsoro da cewar su fa ba su zamanto ba face waɗansu rundunoni wulaƙantattu waɗanda yake za su ruguje a can wajen da Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato karyewarsu za ta zo. To gabaninsu ma akwai waɗanda suka karyata, su ne mutanen annabi Nuh. Mutanen annabi Nuh su ne mutanen manzo na farko wanda manzansu ya daɗe tare da su shekara 50,000 yana kiransu. To sun ƙaryata, Allah ya halakar da su da ruwan tufana, ya halakar da su suka nutse gabaki ɗaya da ruwan tufana, ruwan da ba a taɓa yin kamarsa ba. A ruwan da Allah ya sabanta da cewa inna lamma taghal ma, mu rayin da ruwa ya wuce iyakarsa, don ya wuce iyaka, komai ya wuce iyaka ba shi da kyau. Ka duba ka ga tsunami yadda take zuwa. Duk wanda ya ga fim ɗin tsunami da aka yi na Indonesia ko na Japan a shekarun baya da suka wuce, zai san cewa ruwa in ya ɗaga ya wuce iyakarsa babban bala'i ne. To mutanen annabi Nuh ga yadda Allah ya halakar da su. Wa Adu da Adawa ƙabila ce daga cikin ƙabilu waɗanda tarihinsu sananne ne. Waɗannan mutane da Allah yake ambato tarihinsu sananne ne wajen wanda ake karanta musu Alƙur'ani. Saboda labarinsu ya wato labarinsu an karɓe shi al'umma bayan al'umma har ya zamanto wani abu ne wanda yake musallam, an sallama shi ba a ko shakkarsa. Adawa suna daga cikin waɗannan ƙabilu, su ne mutanen da aka aiko musu annabi Hud. Sun kasance a waje da ake ce masa al-Ahqaf. Wadhkur akha adin id anzara qaumahu bil Ahqaf. Al-Ahqaf wato waje ne na yankin rairayi. Rairayi a wajen kamar teku yake. Da in ka bi wajen, in ka ga yanda rairayi yake, kamar yanda zaka ganka a cikin teku, haka zaka ganka a cikin rairayi. Babu wani alamar mahluki, babu wani alamar gini, ba wani alamar tsiro Sai ƙasa kawai shimfiɗaɗɗa a wuri, wato a kudanci maso kudu maso gabas na ƙasar Saudiya da kuma arewa maso yamma na ƙasar Oman da kuma gabas da kuma gabashin ƙasar Yaman. Nan mantikar da ya haɗa waɗannan ƙasashe guda uku, a nan Al-Ahqaf yake. Kuma haƙe-haƙe ya tuno irin wato alamomin abubuwan da suka bari bayan Allah ya halakar da su. A nan wajen suka yi zamani. To Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta su da cewa ƙarfafa ne, ƙarfafa ne, har suna cewa man ashaddu minna quwwa, waye ya kai mu tsananin ƙarfi? Allah ya musu wa'azi ya ce ba sa gani cewa Allah da ya halicce su shi ya fi su tsananin ƙarfi. To su Adawa da Allah ya tashi halakar da su, sai ya halakar da su da ƙarfin da ba a gani. Iska, ba ka gani iska, sai dai ka ga buga, sai dai ka ga tasirinta yadda take tayar da ƙura, sai dai ka ga rassa suna motsi, sai dai ka ga tana tashi da abubuwa, amma ba ka gani ta. To haka Allah ya halakar da ba suna ji da tsananin ƙarfi ba, sai Allah ya sallada musu abin da ƙarfinsa ya fi nasu, gashi kuma ba a ganinsa. Ita ce iska. Sai ta ɗauki mutum ta kai shi sararin samaniya, sannan ta kifar da shi, sai ya faɗo kan ya guntule. Saboda haka suka wayi garu ka ajazi nakhlin khawiya, kamar kututturan dabino wanda aka fafe wato cikinsu. Wa fir'aunu, da kuma fir'aun sarkin Misrawa, dhul autad, ma'abucin turaku. Al autad jam'u ne na watad. Wannan ishara ne ga abin da fir'aunu yake da shi na wato mulkinsa, wanda an fassara al autad ɗin nan da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anonin akwai fitattu guda huɗu. Na farko shine al-autad, turke, wato turke yake yi sai a kafa guda huɗu, a ɗaure hannayen mutum guda biyu, a ɗaure ƙafafunsa a kan turke da ake kafawa a ƙasa. Kun san dai turke kamar yadda ake yin turken dabba da za a kafa shi a ƙasa, yadda duk ƙarfin dabba ba za ta fincike shi ya fito daga ƙasa ba. To shi ma haka za a yi ma mutum, sai a rinƙa gana masa azaba, a rinƙa gana masa azaba. Ko kuma an fassara shi da cewa waɗannan turaku wato sama ake yi da su, sai a kafa su a ƙasa guda huɗu ɗin dai, sai a ɗaure mutum hannunsa, hannayensa da ƙafafunsa, haka za a ɗaure shi a can sararin samaniya, a ɗaure, a bar shi ba ci ba sha ba bacci ba makwanci ba wajen inuwa, a cikin rana da cikin ruwa, haka za a bar shi har ya mutu. Kaga gwaninta wajen azaba, gwaninta wajen jabberanci, to sai fir'auna. An kuma fassara al'autad da manya-manyan gininnuka, ishara ya zuwa ga abin da yake da shi na manya-manyan gine-gine, wanda waɗansu malamai suka fassara shi da kan cewa su ne al'ahram, su ne pyramid. A tarihi ba fir'aunan Annabi Musa ya gina su ba, amma shi ne yake da iko a kansu yayin da ya zamanto shi ne sarkin Misra. Gine-ginen nan da kake gani na pyramids, kun gan su manya-manyan gine-gine da suka ɗauki shekaru ana gina su. Tubalin kawai guda ɗaya abu ne wanda yake sai jama'a masu yawa za su iya ɗaukansa har su tura shi, amma haka aka ginin nan gini bayan gini har sai da aka yi gagarumin gini. Ka san duk wanda ya iya yin wannan har ya mallaki wannan, ya samu mulki mai girma. To da mulkinsa mai girma Allah ya halakar da shi. Ma'ana ta huɗu ta al'autad su ne rundunoni. Yana da sojoji masu yawa, shi yasa yake cewa wa inna la jami'un hadirun. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun wa innahum lana lagha'izun wa inna la jami'un hadirun. Taro ne gabaki ɗaya sai ce a shirye suke, saboda yana da rundunoni, yana da rundunoni, yana da state force, wato a ƙarfi na daula, na daular da ya kafa, na mulkinsa. To duk wannan sun tabbata ga Fir'aun. Duk fassarar da aka yi na al'autad nan guda huɗu sun tabbata ga Fir'aun. Haka yake saboda zaluncinsa, yana da turaku da yake mutane azaba.
Saboda ma zaluncinsa har gani har cewa yake yi shine ana rabbukumul a'la, shi Allah ne ma kansa. Saboda zaluncinsa da ganin cewa yana da ƙarfi, har cewa yake kai duk gine-ginen nan da aka yi, a yi min gini ma da zan kai can sama in je in kai ya zuwa ga ubangijin Musa, dan ina jin ƙarya yake yi. Wana da fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba.
لعلي أطلع إلى لا إله.
Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amali, aka ƙawata masa mummunan aikinsa. To shi ma Allah ya ce ya ƙaryata manzanni. Allah ya halakar da shi da me? Da ruwa ya nitse. Yana alfahari ganin cewa ruwa ya dare ya yi masa hanya, yana ganin shi ne ai fir'auna, a ƙasa an san shi, a ruwa ma an san shi. Saboda haka sai da ya shiga suka haɗu ga baki ɗaya da shi da rundunonin nasa, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya rufe da shi. Wa samudu, da samudawa, su ma wata ƙabila ce daga cikin ƙabilu waɗanda suka yi zamani bayan annabi Nuhu kafin Annabi Ibrahim, wanda wajen zamansu a waje ne da ake ce masa al'ula yanzu a ƙasar Saudiya. Yana nan yanzu ya zamanto wajen tourism, wajen yawon shaƙatawa. Kwanan nan aka yi wani biki a wajen na mawaƙa suka zo suka yi ta waƙe-waƙe a wajen da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da samudawa. Wuri irin wannan ana zuwa ne don a yi izina, ba don a yi biki ba. Ana zuwa ne don a yi izina, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wani ya shiga wajen face yana kuka ko yana ƙaƙaro kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe kansa da ya wuce ta wajen nan har sai da ya wuce, saboda tsoro abin da ya faru. Su mutanen samudawa Allah ya ba su sun zamanto aya, ya halakar da su amma ya ƙyale gidajensu da garuruwansu da gidajensu da nan. Saboda haka zaka je ka gani har yanzu ga gidajen nan nasu a jikin dutse suke fafe dutse. Wa kanu yanhituna minal jibali buyutan amini, sun kasance suna haƙo wano suna sassaka gidaje daga duwar wasu, suna amintattu. To su ma Allah ya halakar da su da tsawa guda ɗaya, da tsawa guda ɗaya. Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu ka hashimin muhtazir, suka zamanto kamar wato ciyawa wadda aka yanke ta aka zubar da ita, suka zamanto matattu a durƙushe suna cikin gidajen nasu, amma ga gidansu nan Allah Maɗaukakin sarki ya bari don su zamanto aya, don ya zamanto aya ga mutane. Wa qaumu Lut, da kuma mutanen annabi Lut, fajirci su ne fajirci ga nika ni, dukkan wani nau'in fajirci suna yin sa. To su ma haka Allah ya halakar da su. Da me Allah ya halakar da su? Da kifewa, aka kife su, aka ciccigo ƙasar tasu tun daga ƙasanta, aka yi sama da ita, sannan aka kife ta, sannan aka yi musu ruwan tsakon kwani. Shi yasa suka zamanto ga wajen nasu nan ba a gani, ba a rayuwa a wajen. Inda aka halaka da mutanen sarƙaƙiya, aika waje mai sarƙaƙiya da bishiyoyi da ni'ima, suka koma can, suna cikin ni'ima da jin daɗi, amma kuma sun kafirce ma Allah. To su ma Allah ya halakar da su da azabu yawmin dhulla, azabar ranar inuwa. Inuwa ce ta zo musu ta lulluɓe su kamar za a yi musu ruwan sama, sai kawai ruwan azaba ya barke a kansu, wuta ta faɗo ta ƙona su. Sannan bayan an yi musu tsawa, don su ma an yi an halakar da su da mutanen Madiyan aka halakar da su da tsawa, su kuma mutanen al'aika aka halakar da su bi azabi yawmin dhulla. Allah ya ce duk waɗannan babu wani daga cikin su face ya ƙaryata manzanni, domin duk wanda ya ƙaryata manzo guda ɗaya ya ƙaryata duk manzannin Allah. Kowa ya ƙaryata manzon da aka turo masa, saboda haka kowa ya ƙaryata dukkan manzannin Allah, dan saƙon su ɗaya ne. Fa haqqa iqab, dan haka hukuba ta tabbata a kansu, ta tabbata a kansu. To wannan gargaɗi ne, domin in sun gaskata da abin da Alƙur'ani yake faɗa, kaga an samu gargaɗi cewa yanda uquba ta faɗa a kansu tare da girman su Da girman mulkinsu da izzar da suka samu a bayan ƙasa, to su fa ba komai ba ne, su jundun ma hunalika ne. Runduna ce jundun ma, runduna ce wulaƙantatta. To idan waɗanda suka fi su ga abin da ba su gagara Allah ba, ga abin da Allah ya musu, ina su kuma gare su. Kaga in sun amince, in sun gaskata abin da Allah yake faɗa, wannan sai ya zama to kasheji ne a gare su. In ma ba su gaskata ba, shi ma kasheji ne a gare su. Domin labarin waɗannan mutanen shahararre ne, har ya zamanto zai ba su zato mai ƙarfi akan cewar wannan al'amarin fa da ake faɗa daidai ne, tare da kuma cewa uslubin Alƙur'ani yana ta maimaita kissar, maimaitawa bayan maimaitawa, a maimaita a sake maimaitawa. Ka duba dai ka ga nan a cikin suratul Sad an faɗe ta, ka ga suratul A'raf, ka ga suratul Hud, ka ga suratul Qamar an faɗe su, da ka ga suratul Furqan, ka ga suratul Hijr, ana ta maimaitawa. Wannan zai sanya wato shi ma ya zamanto gargaɗi a gare su. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda yake shine gargaɗin, to su waɗannan ba abin da suke jira face saihatan wahida, tsawa guda ɗaya. Tsawa guda ɗaya ɗin nan za ta iya nufin a nan duniya da tsawar wato da za ta zo musu ta wato rundunonin musulmi ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a ci su da yaƙi, kamar yadda ya faru gare su ranar yaƙin Badar da kuma kamar yadda ya faru gare su ranar Fathu Makka. Abinda suke jira kenan tsawa guda ɗaya, ko kuma wato ita ce tsawar da yake ta ƙare ta ƙarshen rayuwa, ita ce wato saihatul faza da saihatul sa'iq, wato kururuwa, tsawa da za su ji wadda take kawo halakar dukkan wanda yake bayan ƙasa. Abinda kawai suke jira kenan. Malaha min fawaq, wannan tsawa da za su ji ba ta da wani imhal, ba ta da wani saurarawa, ko da wato gwargwadon yadda za a samu wato fatara lokaci tsakanin tatsar farko da tatsa ta biyu. Kasan yayin da ake tatsan nonon raƙumi, nonon taguwa, idan aka tatso za a ɗan jira kafin nonon ya sake ci, hantsar ta sake cika, sannan a sake tatsowa. To ɗan wannan lokacin da ke tsakani shi ake ce mafawa, shi ake ce mafawa. Wato ba za a saurara musu ba ko da ɗan gwargwadon ɗan ƙaramin wannan lokacin ne, ba za a saurara musu ba. In dai ta riga ta zo, tana zuwa halakar su ta zo, dan daga an ji kururuwar shi kenan. Kuma lokacin kururuwar ba za a yi sauraro ba, za a jinkirta shi ba, tunda shi mala'ika Israfil da aka ba shi ƙahon da zai da wato da zai yi wannan, da za a ji wannan tsawar daga hurawarsa, ya riga a shirye yake, ya riga ya sanya ƙahon a bakinsa, ya ɗaga kansa yana jiran a umarce shi, ya kasa kunne ya ji umarnin Allah. Daga an yi ya hura shikenan duk duniyar ta tashi. To abin da kawai fa suke jira kenan. Wannan wa'id ne, ban tsoro ne da Allah Maɗaukakin sarki yayi akan wato kafircin waɗannan kafirai da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaryatawa da izgili. To sannan Allah ta'ala ya ce wa qalu
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ya ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana, kuma suka ce ya Ubangijinmu ka gaggauta mana rabonmu na azabar da ake mana alkawari da ita qabla yawmil hisab, tun kafin ranar sakamako. Wannan izgili ne suke yi, izgili ne suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai har addu'a suke, addu'a azabar tamu, rabannu na azabar, wai raban nasu na azabar suke cewa wai Allah ya gaggauta musu shi Wannan abin ya zo, wato a shirye suke su ɗauki azaba. Kaga isa matuƙa kenan wajen ƙaryatawa. In kuka lura, wato jerin gwanan istihza'in mushrikai da Allah ya buɗe wannan surar da shi abu guda uku ne. Na farko, istihza'i akan tauhidi. Suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu ya sanya iyayen giji su zamanto Ubangiji, su zamanto abun bauta guda ɗaya, wato suna inkarin tauhidi. Na biyu, annabci, suna inkarin annabci. A unzila alaihi dhikru min bainina, a unzila alaihi dhikru min bainina, haka suka ce yanzu an saukar masa da wahayi ne daga wato a tsakankaninmu, wato suna inkarin a cewar shi annabi ne, kuma ƙaryata annabci. To na uku kuma ƙaryata tashin alkiyama. A cikin wannan ayar da muka karanta suka ce rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, ka gaggauta mana azabar ta zo tun kafin ranar sakamako, wato su a shirye suke ta zo ma azaba. Wannan yana da yawa isti'jal, neman gaggawar saukar azaba, saboda ganin kan cewa bata zo ba, saboda haka suke faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zo mana da azaba. To wannan wato jahiltar Allah ne, saboda shi Allah jalla wa'ala alhalim ne, mai haƙuri ne bisa sani da yake da shi. Domin rashin zuwan azabar, rashin gaggauta zuwan azabar ba dalili ne akan rashin ta ba, bal komai na Allah yana da lokacinsa. Kuma shi Allah ba mutum ba ne wanda za a ce an harzuka shi ya ce abin da kuke faɗa kenan, to ga ta nan. Na Allah al-Aziz ne, ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin nan. Shi yasa Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Suna gaggautawa ka zo musu da azaba, Allah kuma ba zai saba alƙawarinsa ba. Rana ɗaya a wajen Ubangijinka kamar kwana, kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke kidayawa. Saboda haka zuwan lokacin kamar rana ɗaya ne a wajen Allah, kamar rana, wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, kamar kiftawar ido ne. Saboda haka wannan kawai istihza'i ne. Kuma in kuka kula, dukkan fitsara da masu ƙaryata addini, masu rashin yadda da addini suke ta wannan babin ne, istihza'i, wato su rinka ba'a da izgili da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam da ma annabawa baki ɗaya alaihi musallatu wassalam da wahayin da Allah ya saukar. Takamarsu kenan cewa suna da tsaurin ido da taurin kan da za su iya zagin Allah, da za su iya yin ba'a ga Allah, za su iya yin ba'a ga wato annabawa, su izgili da su domin su ɓata ma wato su sanya ɓacin rai ga masu imani. To kuma wannan ɓacin ran da suke sawa, ɓatancin da suke sawa ga masu imani, hatta ga Allah ma suna janyo ma kansu azabar Allah. Kamar yadda Allah ta'ala yake, Allah ya ce alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu. Masu jayayya da ayoyin Allah ba tare da wata hujja da ta zo musu ba, wannan abin ƙi ne mai girma a wajen muminai, abin ƙi ne mai girma a wajen Allah da kuma a wajen muminai. Kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu, babban abin ƙi ne a wajen Allah da kuma wajen muminai. To shine wannan abin da suke yi don su yi wannan ɓatancin. To nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce isbir ala ma yaqulun, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa, wato ka jure da wannan cutar tasu, cutarwar da suke. Inda Allah, inda ba dan addini gaskiya ba ne, Allah ba zai ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri. Ya san cewar gaskiya za ta tabbata. Ka yi haƙuri akan abin da suke faɗa. Wazkur abdana Dawud, ka tuna wato ka tuna bawanmu Dawud. Nan azzikr a nan bi ma'ana at-tadhkir, wato ka tuna, ba wai ka ambaci labarinsa ba. Duk da yake shi ma zai iya ɗaukan wannan ma'ana kamar yadda Ibn Ashur ya nuna cewa zai ɗauki dukkan ma'anar. Kai akan kanka ka tuna kissar Annabi Dawud, sannan ka ambata ma mutane kissar Annabi Dawud. To menene munasabar haɗa wannan da yin haƙuri akan Maganganun istihza'i da suke faɗa. Munasabar shine cewa ƙyale su da istihza'in su, kawo abin da yake zai nuna musu wato abin da al'adar Allah take tare da bayin Allah salihai wanda kai kana daga cikinsu. Sai aka kawo kisar Annabi Dawud tare da kuma zai iya ɗaukan cewar kamar kai haƙuri kan abin da suke faɗa, ka tuna da bawanmu Dawud da kuma sai kuma aka ambaci waɗansu annabawan bayansa har guda 9, domin kowannensu za ka ga ya yi haƙuri akan ɓatanci da aka yi masa, kuma ƙarshen al'amari Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masa da ɗaukaka. Saboda haka kai ma haka Allah zai tabbatar maka. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya kira wa Annabi Dawud da cewa abdana, bawanmu. Wannan ɗaukakawa ne da darastawa da martabawa a gare shi, ya danganta shi zuwa gare shi, bawanmu, inji Allah ya ce ma Annabi Dawud bawanmu ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sunan da ya fi so a kira shi irin bawan Allah, kuma a matsayi wanda yake ba wani bawa na Allah da ya taka wannan, sai Allah ya sifanta shi da wannan, ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla. Sarki ya tabbata ga wannan ubangijin da ya tafi dare da bawansa a cikin dare. Allah ya ce zal'aid, shi Annabi Dawud zal'aid, ma'abucin ƙarfi, wato ma'abucin ƙarfi a cikin ibada. Allah ya yabe shi da ƙarfi cikin ibada, wanda yake nuna jimiri da juriya a cikin ibada. Allah Maɗaukakin sarki yana yabo da wannan. Annabi Dawud Allah ya ba shi ƙarfi wajen ibada, shi yasa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu azumi na nafila da yafi falala irin azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana azumi rana ɗaya ya sha azumi rana ɗaya. Babu azumi na nafila da yafi wannan wanda mutum zai dawwama a kai. To kuma kaga masu yin irin wannan azumi to sai waɗanda zai sun jure. To Allah ya siffanta shi da cewa shi ma'abucin ƙarfi ne a cikin ibada. Kuma haka sallar dare, yaqumu nisfal layl wa yanamu thuluthahu wa yaqumu sudusahu. Ya bacci rabin dare, sannan ya tashi ya namu nisfal layl, na'am, ya namu nisfal layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu. Yana tsayuwa a binciko mana hadisin nan dan ina yanda ya kawo shi kare zama to ya ja abin nan dina. Yana bacci rabin dare, ya tashi yayi sallah sulusun dare, sannan yayi bacci sudusi. Ko ya haka lafazin hadisin yake ko? Na'am. Innahu awwab. Allah ya ce innahu awwab, lallai shi mai yawan komawa ne ya zuwa ga yardar, ya zuwa ga Allah, wato mai yawan komawa ne ya zuwa ga yardar Allah. Yana da saurin komawa ya zuwa ga yardar Allah ta hanyar komawa a cikin ibada. Wanda yake sallar walha an sifanta shi da cewa shine mai yawan komawa ya zuwa ga yardar Allah. Habbu salati ila Allah salatu Dawud, wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yanamu nisfal layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu. Kamar yadda na faɗa, yana bacci rabin dare, ya tashi ya sallah sulusun dare, sannan ya bacci sudusun dare, sudusun dare na ƙarshe. Haka sallar daren sa take, alaihi salatu wassalam. To shine ma'anar dal'aidi, mai ƙarfi ne a cikin ibada. Allah ya ce inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna, mun hore duwatsu tare da shi suna yin tasbihi, mun hore duwatsu suna yin tasbihi tare da shi, bil ashi wal ishraq, da yammaci da kuma lokacin hudowar rana, wato da safe da yamma. Lokacin hudowar rana wato lokacin walaha kenan. To kuma dama kun san ga ita sallar walaha an ce ita sallar masu komawa ga Allah. To an ce shi awwab ne. To gashi aka ce lokacin da suke tasbihin kenan, lokacin walaha da kuma da yammaci. Wa tsaira, haka nan mun hore tsuntsaye mahshuratan, halin kasancewa ana tattara su gare shi. Kullun lahu awwab, kowanne daga cikin su yana komawa ya zuwa ga da'a gare shi, ga Annabi Dawud. Yayin da yake ibada suna yi tare da shi, kowanne daga cikin su. Wato in ya tashi yin ibadarsa Ta karatun Attaura da tasbihi da yake yi, sai Allah ya sa in yana faɗa sai duwatsu su amsa, sai tsuntsaye su amsa. Wai waɗansu, wato kun san kwatankwacin wannan ambatansa ya zo a cikin Attaura, a cikin labarin Annabi Dawud. To wai sai suka ce irin saboda rashin imani da ayoyin da mu'jizozin annabawa, sai waɗansu daga cikin masu sharhi suke cewa ai ma'ana wato wannan abin eko ne, amsa kowa ne. Wai in yana karatun ne sai saboda yana sai duwatsu su rinka yin amsa kowa. Ai ka san amsa kowa ai ko? Idan ka je kai magana da ƙarfi a waje wanda yake da duwatsu a nan kusa, sound waves ɗin idan suka tafi sai su yi reflecting, sai su dawo wajen ka sai ka ji. Wai wato ba wata mu'jiza ba ce, wannan abu ne wanda yake faruwa ga kowa. To shine har Allah zai ambace shi. Ai wannan mu'jiza ce, shi yasa Allah ya ambata, dan wannan amsa kowa kowa ma zai iya yi. To kuma Allah sai ya ce ai kullun lahu awwab, kowa mai komawa ne, mai biyayya ne ga Annabi Dawud wajen wannan. In ya faɗa sai su faɗa. To idan an ce duwatsu amsa kowa ne, tsuntsaye fa? Tsuntsaye fa su ma amsa kowa ne? Tasbihi suke yi tare da Annabi Dawud. Allah ya ambaci wannan dan ya bayyana babban matsayinsa. To a cikin kawo wannan kissar akwai ɗauke hankali daga izgili da suke da raddi akan izgilin, domin daga baya kuma in aka zo aka yi musu wa'azi, wannan sai ya sanya su soma tunani, domin an ɗauke hankalinsu daga mujadala da su, daga jayayya da su akan abin da suke faɗa, da a ce za a mayar musu da raddi. Kawai sai Allah ya ce kai haƙuri akan abin da suke faɗa, ka tuna bawa na Annabi Dawud, sai ake ta kawo kissarsa. Wa shaddadna mulkahu, Allah ya ce mun ƙarfafa mulkinsa, ai mun ƙarfafa shi da kwarjini da nasara da yawan rundunoni da yawan masu gadi. Kullum wato yana da 'yan gadi da suke gadin masallacinsa wajen da yake ibada cikin dare, saboda ƙarfin mulki masu yawa haka suke gadinsa. Wa atainahu al-hikma, kuma mun bashi hikima, ita ce annabci da ilimin shari'a. Dukkan wata kalma da ta dace da gaskiya ita ake ce mai hikima. To wanda Allah ya bashi hikima shine wanda Allah ya bashi sanin littafi, sanin littafin Allah wanda ya ƙunshi gaskiya. To duk wanda ya san littafin Allah ya yi hukunci da shi, to hakika Allah ya bashi hikima. Dan zaka samu koyaushe hukuncinsa yana daidai da gaskiya. In ana magana ana ta jayayya, ana ta jayayya, daga ya zo ya faɗi abu, in dai daga abin da ya sani ne na ilimin littafi, kuma ya yi hukunci da abin da ke cikin ilimin littafin, to sai ka ga shi ne ya dace da gaskiya, kowa sai ya dawo ya zuwa ga maganarsa. Allah ya ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, kuma muka bashi wato rarrabewar zance, hikima da kuma rarrabewar zance shine zance wanda yake tantance abin da ake faɗa yanda za a fahimce shi daidai wa daida, ba tare da an samu wani rikici ba a wajen fahimtar abin da ake faɗa. Rarrabewar zance Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma Annabi Dawud wato rarrabewar zance shine wato yayi hukunci da daidai da kuma adalci a cikin husuma da take zuwa masa, da bambancewar bayani da fasaha da balaga idan yayi magana, kamar yadda aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu jawami'il kalim, an bani matattarar zance. Waɗansu malamai sun ce shine farkon wanda ya ce amma ba'd wajen bayani, amma wannan bai tabbata ba a cikin wato bai tabbata ba a cikin hadisi, duk da ya zo kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari, awwalu man qala amma ba'd Dawud alaihi salam wa huwa faslul khitab, shine faslul khitab. Haka nan ma aka ruwaito daga Amir Sha'bi ya ce faslul khitab, rabewar zance, shine cewa amma ba'd. Domin wato idan za ka yi magana ka kawo abu a dunkule kafin ka je ka yi bayani dalla-dalla, kafin ka je ka yi bayani dalla-dalla. Kamar ka ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashru hamsun min al-fitra, abu guda biyar suna daga cikin fitra. To kaga kowa sai ya kasa kunne ya ji Ana faɗa yana kirgawa, ana faɗa yana kirgawa, ana faɗa yana kirgawa. To yana daga cikin faslul khitab, rarrabewar zance, wanda yana da yawa a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Dawud shi ma an bashi wannan. To kasancewar wannan Allah ya ambace shi, ya cancanci wato a ambace shi, ya nuna wato miza da Annabi Dawud yake da ita a wannan janibin, wanda Allah ya fifita shi da ita a tsakankanin annabawa, wanda ba wanda aka sifanta shi da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi na wato matsayin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Da ba zai yi mu ɗauki a ƙissar da ta faru tare da shi ba da hal ataka. A bismillah.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Na'am, Allahu akbar. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe sai mu tashi a wannan gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka gafarta musu. Akwai ɗan uwa Malam Ibrahim da yake nan bakin masallaci, Allah ya yi ma yayansa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Wannan kuma ta'addanci da ya tsananta a cikin 'yan kwanakin nan ga 'yan uwanmu Falasɗinawa, shekaran jiya an kashe sama da mutum 400. Na roƙonka Allah ka karɓe su cikin shuhada. Wannan zalunci da ake ma waɗannan bayi naka, ya Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah ka ɗaukan musu fansa. Allah ka ɗaukan fansa. Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara kan maƙiyanka. Ka ba da nasara akan waɗannan maƙiya naka. Allah ka saukar da azabarka a kansu. Allah abin da kake musu na imhali, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah saurara musu da ake, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah ka gaggauta uquba a kansu. Allah ka gaggauta fushinka a kansu. Allah muna roƙonka ka tsarkake bayan ƙasa daga gare su. Allah ka tsarkake bayan ƙasa da waɗannan ashararai. Allah ka ba da nasara a kansu. Su kuma waɗannan raunana muna roƙonka Allah ka jibince su. Allah ka aiko musu da mataimaki daga gare ka. Allah ka sanya musu majibincin al'amarinsu daga gare ka.
Allah, mu ma Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, 'yan siyasar ƙasar nan Allah ka shirye su. 'Yan siyasar ƙasar nan da jagorancin ƙasar nan Allah ka shirye su. Abinda ake nema a yi na a faɗar da ƙasar nan a cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, Allah ka yi mana maganin wannan. Allah ka yi mana maganin fitina. Allah ka yi mana maganin waɗanda suke so su tayar da fitina a wannan ƙasa. Ko su wane ne, ko masu mulki ne, ko mabiya ne. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah, masu neman mu da sharri da tashin hankali da karyewar zaman lafiyar mu, Allah ka mayar da shirin su a kansu. Allah ka mayar da shirin su a kansu. Allah ka sanya azabar su akan abin da suke shiryawa. Allah ka sanya mummunan shirin da suke ya zamanto akan ruguza kawukan su. Allah ka isar mana sharrin su. Allah ka isar mana fitinar su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.